Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijira 1444, daidai da 12 ga watan Mai, miladiya 2023. Za mu saurari karatun goron ƙaramar sallah a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع الصلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, yau za mu saurari karatu ne akan falalar karanta Alƙur'ani da kuma mahimmancinsa. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna shine zai gabatar mana da wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da sallah, barkanmu da yau. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, a cikin watan azumi mun yi saukan Suratul A'raf, za mu tashi Suratul Anfal. Maulana Sheikh Muhammad Abdulahad Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu shi ya zo ya kulle mana karatu kamar yadda ya buɗe. To a ƙarshen Suratul Araf ya karanta mana waɗansu ayoyi guda uku, waɗannan ayoyi guda uku suna magana ne akan karatun Alƙur'ani, zikiri, sallah. Domin ko ayar ƙarshe tana magana ne akan sujada. Ayar farko ta yi magana akan karatun Alƙur'ani, aya ta biyu ta yi magana akan zikiri, aya ta uku ta yi magana akan sujada. To waɗannan abubuwa guda uku su ne asalin kafin harsashin ginin tubalin failar Tijjaniya. Waɗannan abubuwan guda uku. Shi yasa za a ga ɗan faila na gaskiya. In kana so ka gane ɗan faila, to ka ga yaya alaƙarsa da Alkur'ani take farko, sannan ya alaƙarsa da zikiri, sannan ya alaƙarsa da sallah. In ka gane wannan, shikenan ka gane 'yan faila. Amma in ka bi ruɗu, shikenan kowane ba ma guje ma sai ce ma ɗan faila ne, kuma sai aikin tsiya, sai ka gamsu, ka yadda, kuma ka zagi Shehu, alhali ba ruwansa. Shi yasa shehin musho Balaraba Jega radiyallahu ta'ala anhu, mai goran faila, yake gaya mana a cikin gora, ya ce ahalinta ko ina ka gane su ba su fake, sima humu fi wujuhihimu, ku zo ku jiya. In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri, salati suna jerantuwa, ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen. Bayan macewarsa shekaru tili, ku jiya. Sai ce aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban na biyu da shehi ba su ko gajiya. Fadalarsu ba mu buƙatar ambatanta a nan, duba Jawahiru can ka ganta ko buguya. To waɗannan abubuwa guda uku waɗanda waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul Araf suke magana, shine muke so mu karatu a kai a matsayin goron sallah a wannan shekara. Wato waɗannan ayoyi suna cikin Suratul Araf kamar yadda aka sani, wanda Suratul Araf ɗin nan ana so a dinga karanta ta duk wata, sannan kuma ana so a dinga karanta ta duk juma'a saboda falalarta, kamar yadda aka rawaito daga Abi Abdullahi al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, yana cewa man qara'a Suratul A'raf fi kulli shahrin kana yawmul qiyamati min allazina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan ya ce fa in qara'aha fi kulli jumu'atin kana mimman la yuhasabu yawmal qiyamati. Duk mutumin da yake karanta Suratul A'raf duk wata, to ranar alkiyama zai zamanto daga cikin waɗanda babu tsoro gare su, babu ɓacin rai gare su. Kaga waliyai kenan ai. Sannan ya ce duk wanda yake karanta Suratul A'raf duk ranar juma'a kamar yau kenan, to ranar alkiyama zai shiga cikin waɗanda ba za a binciki ƙanƙanin laifinsu ba, ballantana babba. An gane ko? Da yawa idan mutane suna karanta Jawahirul Ma'ani sai su ji an cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce almajiransa za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, kaza kaza kaza.
To sai mutum ya ta damuwa, inda zai tsaya ya tara hankalinsa wuri guda sai ya ce me suke yi da za su shiga aljanna ba hisabi? Shine adalci. Kar ka kalli mutane kawai irin ku, wani ma batijanan anguwan ku ɗaya, wani ma makwabcin ku ne, wani ma gidan ku ɗaya. To wannan kusancin sai ya janyo reni da wulakanci. Abin da ya kamata ka tambaya, duk abin da yake sa a shiga aljanna bila hisabin, Tijaniya ta tare shi, shine kawai. Ba wai maganar Tijaniyar kawai ake ba, a ayyukan da yake cikin ɗariƙar Tijani su Annabi alaihi salatu wassalam ya tara ya ba Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min faidin madadihi bi azamil awani. Shine dalilin da yasa kaji ana cewa in an shiga ɗariƙar Tijaniya za a shiga aljanna bila hisabin wala iqab. Allahumma ja'alna minhum. To yan uwa, ita wannan sura, Suratul Araf, wadda muka kammala karatunta a cikin wannan wata na azumi da ya gabata, wato surar karanta ta yana karya sammu, yana wargaza ƙulumboto, yana ɓata siddabaru, yana ƙone tsafi. Don surar ta fara da ramzi ne, idan aka kalle ta da kyau za a ga ta fara da ramzi, wato Allah tabaraka ta'ala yana maka ishara a bisa asirin da ke tsakaninsa da masoyinsa sallallahu alaihi wasallama. Alif Lam Mim Sad. Abinda aka fara da shi kenan a cikin tafsirin farkon Suratul Araf, in ba a manta ba, duk mun yi bayani game da wannan. Saboda haka ba wannan za mu zauna mai magana ba a kai. To waɗannan rumuz, isharori, wato harfa ne waɗanda ake rubuta su da surar kalma wadda take ma'abociyar harfa guda huɗu. Idan aka duba da kyau za a ga alif, lam, mim, sad, haka za a samu abin. Wato harafin alif yana ishara ne zuwa Suratul Baqara. Alif lam mim, isharar da yake kenan. Harafin mim yana ishara zuwa ga Suratul Maryam. Kaf he yi a yin sad, shine wannan mimun din na biyu. Sannan haka yake ko? Sai kuma harafin wato sadun ɗin nan, shi kuma yana ishara ne zuwa Suratu Sad. Sad wal Qur'ani zizzikir, Sad wal Qur'ani zizzikir. An tsallake lamun. To na farko shine alif ko Baƙara. Na biyu na'am shine lam, shi yana ishara ne zuwa na farko alif ya zuwa Fatiha yake ishara. Alif, alhamdulillah rabbil alamin. Na biyu lamun shine ke ishara zuwa an ɗauko alif ɗin Fatiha a ɗauko lamim na Baƙara sai a jona su. Sai a sadun shine na cikin Suratu Sad, sai mimun shine Suratu Maryam, kaf he yi ayin sad. Sai sadun shine Sad wal Qur'ani zikr. Ko babu komai ma ya ishe ka sunan surat, Suratul A'raf. A'raf kana iya cewa ganuwa, kana iya cewa katanga, kana iya cewa tudu, tudun la'araf, katangar la'araf, ganuwar la'araf. Wato ma'ana duk mutumin da ya karanta ta Allah zai dora shi akan tudu ya riƙa kallon makiyansa a ƙasa. Duk wanda ya karanta Suratul Araf da niyyar kariya, Allah zai saka shi a cikin ganuwarsa, cikin katangarsa, zai katange shi daga dukkan sharri kowane iri. Kuma idan baka iya karantawa ba, za a iya karanta maka, babu laifi. Ko san mu aka yi wa mutum Idan aka samu makaranta kamar mutum biyu ko uku su zauna a gabansa, su sa hannu, ko wannan su sa hannun damansa a kan kirjinsa, su karanta suratul Araf, zai tashi. Ko guba ya sha, ko guba ya sha, irin guban nan mai kisa, a sa masa a cikin abu ya ci, a zo a dafa kirjinsa a karanta suratul Araf, zai tashi. Ballantana a karanta ta a riƙa tofawa a ruwa a bashi ya sha. Saboda ka ana rubutawa a sha, ana rubutawa a laya, ana rubutawa a sa a ɗaki, ana rubutawa a sa a shago, kuma ana karantawa. Duk yadda ka ɗauka, to haka za ka samu abu. Saboda haka tana karye sammu, tana ƙone tsafi, tana wargaje ƙulumboto. Wannan alif ishara ne zuwa Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Lamun ishara ne zuwa wato alif lam mim na suratul Baqara. Mimun ɗin nan ishara ne zuwa suratul Maryam, kaf he ayin sad. Sannan sadun shine suratul Sad, sad wal qur'ani zikr. Wannan sura ita ce take biyo sawun suratul An'am ko? Suratul An'am ita ce a gaban La'araf. Lokacin da za mu fassara suratul An'am, mun gaya muku cewa suratul An'am ita ce wato usulul aqaidi wa kulliyatud din. Suratul An'am ita ce usulul aqaid, ita ce kulliyatud din. To ita wannan suratul Araf ita ce sharhin waccan sura. An gane ko? La'arafi tana fassara lan'ami ne. Bayan an yi magana a dunkule sai aka yi shi gwari-gwari a cikin La'araf. Shine ma'ana. In ba manta ba duka mun yi bayani a lokacin da muke tafsirin farkon suratul Araf cewa La'arafi sharhi ne na suratul An'am da kuma ƙarin bayani ga abin da aka kulle ko aka dunkule a cikin Lan'ami ba a warware shi ba. To sai La'arafi sai ta warware shi, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya karanta suratul Araf bai gane annabi ba, to akuyar gidan shi ma ta fi shi. Wallahi malam, gwari-gwari Allah ya yi gwari-gwari ka gane wa na aiko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka haka nan kissoshin manzanni da Allah ya ta kawowa a cikin suratul An'am, to La'araf ita ta farfashe bayanan daki-daki, dalla-dalla baki ɗaya. Manzannin da suka zo kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da halayen mutanensu da yadda suka karyata su da cutarsu da suka yi, to shine ita kuma La'araf ta zo ta yi bayani gwari-gwari, ta faɗaɗa ƙissar Annabi Adamu alaihi salam. Sannan ta yi bayanin ƙissoshin manzanni da al'ummarsu da kaifiyar yadda Allah ta'ala ya halakar da su. To abin da ya kamata mu gane shine ita la'arafin nan menene manufarta duka? Me Allah yake so mu sani a cikin suratul Araf? Wato Allah yana so mu sani, yana kwaɗaitar da mu a bisa mu gane annabi kuma mu bi shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sufaye manya suke cewa Qur'ani duka yaban annabi, duka Qur'ani. Waɗansu malamai zaka sun ware waɗansu ayoyi irin su innaka la'ala khuluqin azim, wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, alam nashrah laka sadrak da makamantansu. Waɗansu kuma sun ware waɗansu surori, waɗansu sai suka ce ai Qur'ani duka, wasu kuma sai suka ce ai duk harafi na Alqur'ani yaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake nufi da mu a cikin suratul Araf shine mu imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mu bi shi, mu bi shi a cikin abin da ya saukan masa na daga tauhidi da kuma hukunce-hukunce. Sannan Allah ta'ala yana tsoratar da mu daga juyawa annabi baya da fuskantar Iblis la'anatullahi alaihi. Sai Allah yake gaya mana irin azabar da ya yi wa waɗanda suka juya wa annabawa baya suka fuskanci shaiɗan.
Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana abin da ya faru da su na daga al'ummatai waɗanda suka shuɗe, da irin wahala da azaba da masifu da bala'o'i da annobar da ta afka musu. Shine zaka ji a ƙarshe, zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Inna rabbaka sari'ul iqabi, inna rabbaka sari'ul iqabi. Ka sani cewa Ubangijinka mai gaggawar yin azaba ne ga kafirai. Wa innahu lagafurur rahim. Sannan ku sani cewa Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai ga waɗanda suka zamanto muminai. Shine ƙarshen Suratul An'am wannan, wai dan ka gane abin da a surar take magana akai. To yan uwa, waɗannan ayoyi guda uku waɗanda su ne ƙarshen Suratul Araf, waɗanda a kansu ne zami goron sallah ɗin nan, su ne wato daga kan wa'iza ƙuri alƙur'an. Malam Mubarak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا صال بالغدو ولا صال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To idan aka lura da ayoyin da kyau, za a gane maƙamul Islam, maƙamul iman, maƙamul ihsan. Za a fahimci ash-shari'atu wa tariqatu wal haqiqatu. Idan aka bi ma'anonin waɗannan ayoyi waɗanda aka karanta su yanzu. To yan uwa, idan ba a manta ba, a cikin azumi a lokacin da muke fassara waɗannan ayoyi, wato mun yi magana cewa Allah tabaraka ta'ala a cikin ayar da ta gabata ya faɗi mazaya na Alƙur'ani, har Allah tabaraka ta'ala ya sifanta Alƙur'ani da sifofi guda uku ƙwarara: albasairu wal huda war rahma. Ƙur'ani kenan, albasairu wal huda war rahmatu. Ku sani cewa Alƙur'ani hujja ce ga wanda ya riƙe shi. Ku sani cewa Alƙur'ani shiriya ne ga wanda ya riƙe shi. Ku sani cewa Alƙur'ani rahama ne ga wanda ya riƙe shi. To shine kuma daga baya sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya biyo sawun wannan aya da waɗannan ayoyi guda uku ya kawo a cikin wannan ayar da aka karanta ta farko, wa iza quri'a alqur'anu, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya faɗi waɗansu dalilai guda biyu waɗanda su ne za su ɗauki bawa su kai shi ya zuwa ga samun waɗannan maziyoyi guda uku. Karka ji an ce Alƙur'ani hujja ne, Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani rahama ne, ka kama yaƙi baki. Sai Allah ce ba ga kowa ba, liqaumi yu'minu, ba kowa da kowa. Sai ka fara duba ka gani ya kake ta. To shine Allah dan ya sauƙaƙe mana wahala sai ya gaya mana a cikin wannan ayar, wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Sai ya gaya mana ɗabi'u guda biyu waɗanda sai ka cika su za su kai ka ga albasair wal huda war rahma.
Menene waɗannan ɗabi'u guda biyu? Al-istima'u wal insatu. Al-istima'u wal insatu. Sauraro da kuma kawaita. Akwai bambanci tsakanin ji da sauraro. Akwai bambanci tsakanin sama'i da istima'i. Akwai bambanci tsakanin sukuti da kuma samti. Akwai bambanci tsakanin ji da sauraro. Duk mutumin da yake da kunne, duk abin da ake zai ji. In kare ya kuka ya ji, in jaki ya kuka ya ji, in akuya ta kuka ya ji, in tsuntsu ya yi ƙara ya ji, in mota ta wuce ya ji, mashin ya wuce ya ji, mata suna fira ya ji, batsa ya ji, zikiri ya ji, komai ma ya ji. Amma mai sauraro sai abin da ya zaɓa zai ji. An gane? Akwai bambancin jin Alkur'ani da sauraron Alkur'ani. Shi yasa Allah ce fastami'u, fastami'u. Ba ku ji ba, ku saurara. Ku saurara. Idan ka saurara ka natsu, tun kana jin aran ma yana magana, idan natsuwarka ta kai, sauraron ka ya kai, sai ka jiyo muryar manzo Allah cikin muryar aran ma. Idan tafiya ta yi nisa, ta yi nisa, ana karanta Alkur'ani, kana natsuwa, kana saurarawa, kana saurarawa, kana saurarawa, sai ka jiyo kalamar zatil muqaddasati almuttasifati bil azamati wal jalali. Ba harafi, ba sauti. In Allah ya ga dama sai ba bawa, Allah ya ba mu. An gane ko? Saboda haka abin da ake neman ana karanta Alkur'ani shine sauraro. Kawaici ya fi shiru. Za ka iya ganin mutum ya yi shiru, amma a can cikin zuciya yana ta surutu sosai kuwa. Za ga mutum ya yi shiru ba, amma surutu yake. To so ake yadda kai shiru, ciki ma ya yi shiru. Sai ka dinga jin karatun Alkur'ani min tilqa'i nafsika. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu su ake, kuma duk ɗaya ne, kai ne kake karanta Alkur'anin ko kuwa ana karanta maka ne. Idan kai ne kake karantawa, kai shuru ka saurara. Idan karanta maka ake yi, kai shuru ka saurara, kai kawaici ka saurara, ka dinga jin abin da ake. Domin da istima'i da insati ana yin su ne da niyya. Shi kuwa shuru da ji ko babu niyya ana yin su. Mutum yana iya yin shiru kawai, ba yi niyya yi ba, kawai ya yi shiru ne. Mutum ya iya ya ji abu ba tare da ya yi niyya zai ji ba ne. Amma istima'i da insati wannan niyya ne. Mutum ya yi niyya zai shiru ciki da waje, zai saurara ciki da waje. Shi yasa wanda ya same su to zaka ga ya samu abin da ake nufi, saboda ana yin su ne da niyya da kuma taujihi domin riskar ma'anan abin da Alkur'ani yake faɗi. Shi yasa Allah ce wa iza quri'a alqur'anu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce idan ana karanta Alkur'ani ku yi shiru, ku yi shiru, ku kawaita, kuma ku saurara. Ku saurara, ya Allah wannan kawaici da wannan sauraro zai ja ku zuwa ga shiga halar jin ƙaina. Har lokacin da muke wannan karatu mun faɗi cewa duk mutumin da ake karatun Alkur'ani ya ƙi yin shiru yana surutu, to zai haifi 'ya'yan da in ya ce su shiru ba za su yi ba. Sosai kuwa, in Allah yana magana kana magana, to za ka zo kana magana ɗanka ma yana yi, matarka ma kai kai ko za ka mare ta wallahi sai ta yi. Saboda kai ma baka shiru ba da Allah yake magana, saboda haka su ma ba za su yi shiru ba, ba bayinka ba ne ai. Ubangijinka yana magana ka ƙi yin shiru, to ga abokan zama waɗanda baka halicci kowa a cikinsu ba, su ma sai ka faɗa su faɗa, sai ga yadda za ka.
Sai ka ga yara sun kangare, ayi ayi su ki shiryawa, saboda surutu kake yin ana karatun Alkur'ani. Shine har muka ce hatta wurin maulidi, inda ake faɗin halaye da ɗabi'u da sifofi kyawawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba a so mutum ya dinga surutu a wurin. Yana janyo kangarewar 'ya'ya da kuma kangarewar mata. Matarka ka faɗa ta ƙiji, ka faɗa ta faɗa, kana magana a hankali ta ɗaga murya ita kuma. Duk wani abin yana janyo haka ɗin. Saboda haka mu dinga sauraro idan ana karanta Alkur'ani, mu daina yin magana. Kuma duk ɗaya ne, wannan karatu ana yi ne a gabanka ko kuwa wannan karatu a cikin sallah ake yin shi. Wataƙila wani arama ne kuna tare da shi, ka zo ka same shi yana karatun Ƙur'ani, sai ka zauna ka saurare shi. Ya Allah kuma ana sallah ne, to sai ka saurari liman. Duk da malamai sun ce ka iya karanta Fatiha, sai ka shiru ka kawaita ka saurari karatu da yake. Kusan al'imam Hassan al-Basari abin da ya faɗa kenan. Amma mafi yawancin jamhurin malamai su kuma sun keɓanci wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna da karatun manzon Allah. Su sai suka ce wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a zamaninsa, to ku yi shiru ku kawaita ku saurara, ko kuma idan yana karatu a cikin sallah, ko kuma idan yana huɗuba ranar Juma'a. Hassan al-Basri ya ce ya shafi kowane limami, ya shafi kuma kowane mai karatu. Saboda ka a saurara idan ana huɗuba, ba a magana. To malamai sun yi saɓani a wurin wannan istima'i da wannan insati, wuraren da ake kawaici da kuma sauraro na Alkur'ani a bisa maganganu guda uku. Magana ta farko, Mujahidu shine ya faɗe shi, ya ce wannan aya ta sauka ne akan mamu waɗanda suke bayan liman, a kansu wannan aya ta sauka, wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wato abin nufi, idan kai mamu ne, kar ka ce komai, kai shiru kawai ka saurari liman, ka shiru ka saurari liman. Haka nan ko huɗu ba ake, ka zo ka samu ana huɗu ba, ko nafila ba za ka yi ba, zama za ka yi, kai shiru, ba a jan carbi. Da yawa za ka ga ana huɗu ba ranar Juma'a, zai ga carbi a hannun mutum yana ja. Wani kuma zai zo da yara, yaran suna wasa, sai ka ji kai kai ku shiru ku shiru, ba a yin magana. Da wani babba zai yi magana ka ce a kai malam ba a yin magana, kai ma ka yi magana. Shiru ake, sai an idar da sallah sai ka gaya masa, ka ce wane, in ka zo ranar Juma'a ka ga ana huɗu ba, ba a magana. An gane ko? Zance na biyu shi kuma, wato Ummul Muminina sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ita da Ada'u suka ce wannan aya ta sauka ne akan hudubar ranar Juma'a. Wai jama'an musulmi in sun zo masallaci su zauna su yi kawaici, su kasa kunne, su saurari hudubar liman. Ita kuma abin da ta faɗi kenan. Sannan zance na uku, Abdullahi dan Mas'ud shine ya yi shi, shi kuma abin da ya ce, ya ce kunna nusallimu, ko kuma kunna yusallimu ba'duna ala ba'din fi salati, salamun ala fulan, salamun ala fulan, fa ja'a alqur'anu min wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yace kafin saukan wannan aya, idan mun haɗu da junanmu, idan mun haɗu da junanmu muna gaida juna, muna yi wa junanmu sallama, muna yi wa junanmu sallama. Mutum yana sallah sai ya ce salamu alaikum, sai ce wa alaikum salam. Da Allah baka ga wucewar wani yaro ne? Eh, yayi can. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sai jalahum Rahman. Da Allah ina yi ma? Nace can ya bi, can ya bi, sai ja Allahumur rahmanu wudda, kuma ana sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da haka muke yi. Da muka je Habasha wurin Najashi, muna dawowa Sai muka ga wannan ayat ta sauka. Yace shi kanshi shugaba in yana sallah da muna gaishe shi yana amsa, amma da wannan aya ta sauka, sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ma sai daina amsa, shi ma sai daina amsa. Saboda haka shine za mu ji a cikin fassarar ayar. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu anil kalami. Idan ana karanta alqur'ani ko a sallah ko a wajen sallah ko kuma cikin huduba ranar juma'a, to ku saurara, ku yi kawaici daga barin magana, la'allakum turhamuna, ko kwa samu a jikanku. Yace nazalat fi tarkil kalami fil khutbati aw fi salati. Wannan aya ta sauka ne a cikin barin yin magana a cikin huɗuba ko kuma a cikin sallah, fi bidayatul islami, a farkon faruwar addinin musulunci. Fi bidayatul islami kana al-musalli yatakallamu hatta nazalat hadhihi al-aya. Farkon zuwan musulunci mai sallah yana iya yin magana har sai da wannan aya ta sauka, to sannan sai aka daina yin magana. Faƙalar Rasulu sallallahu alaihi sallama inna fi salati shugulan. Ku sani cewa a cikin sallah akwai shagalin mai da lamari ga Allah, shagalin mai da lamari ga Allah. Akhrajahu shaykhani an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fayaruddu alaina, falamma raja'na min indin najashi sallamna alaihi falam yarudda salama alaina, falam yaruddu alaina, wa qala inna fi salati shughlan. Wal lafzu lil Bukhari, sahihul Bukhari, kitabul jumu'a, babu ma yunha anhu min al kalami fi salati, hadisi na 1199. Wa fi sahih Muslim, kitabul masajidi wa mawadi'is salati, tahrimul kalami fi salati wa nuski ma kana min ibahatihi, hadisi na 837 cikin Sahihu Muslim. Saboda haka inna fi salati shugulan anil kalami, ku sani cewa a cikin sallah akwai shagalin mai da lamari ga Allah wanda zai hana bawa yin zancen duniya ko ma na lahira. Fanuhiya anil kalami, saboda haka sai aka hana musulmi mai sallah daga barin yin magana fi salati, a cikin sallah, aw fil khutbati, ko kuma a cikin huduba ranar juma'a, aw inda tilawatul qur'ani, ko kuma lokacin da aran ma yake karanta alqur'ani. Wa iza quri'a alqur'anu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa iza quri'a alqur'anu, a duk lokacin da ake karanta alqur'ani, ko a sallah ko a huduba ta ranar juma'a ko kuma a wajen sallah, to fastami'u lahu, ku kasa kunne ku saurari wannan karatu na alkur'ani, wa ansitu, kuma ku kawaita, la'allakum turhamuna, ko ka samu a jikanku. Istami'u lahu bi azanikum az-zahirati, ku kasa kunne ku saurari karatun alkur'ani da kunnuwanku na zahiri. Wa ansitu anil kalami bi alsinatikum az-zahirati, ku kame daga barin yin magana da harasanku waɗanda suke na zahiri, la'allakum turhamuna bis sama'il qur'ani sama'a tadabburi, ko kuwa samu a jikanku da sauraron karatun alkur'ani sauraro irin na tunani da lura. Fastami'u lahu bi azanikum albatinati, sannan ku kuma arifai, shehu ya ce idan ana karatun alkur'ani ku kasa kunne, kunnan baɗini, ku saurari mai karatun alkur'ani. Idan da kun sa kunne kuna jin aran mamalan Abdulaziz shine ke karanta alkur'ani, to da kun sa kunnen baɗini za ku ji sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Kuna sa kunnen baɗinin baɗini za ku ji rabbul izzati yana magana. Wa ansitu anil kalami, sannan ku kawaita daga barin yin magana bi alsinatikum albaɗinati, Da harasanku wanda suke na baɗini. Kaga ashe akwai kunne na zahiri, akwai kunne na baɗini, akwai harshe na zahiri, akwai kuma harshe wanda yake na baɗini. La'allakum turhamuna bil wusuli ila hadratillahi, ko kwa samu a jikanku da samun saduwa zuwa fadar Allah. Fatasma'una kalamaz zatil muqaddasati almuttasifati bil azamati wal jalali sama'an sarihan min al hadratil qudsiyati. Almustami'u shi mai sauraro, in istama'a zahiran, idan ya kasa kunnensa na zahiri, wa ansata zahiran, ya kawaita da harshensa na baɗini, sami alkalama zahira, to sai ya dinga jin karatun Alkur'ani da karatu wanda yake na zahiri. Wa in istama'a baɗinan, in ko ya kasa kunnensa na baɗini, ya saurara da baɗinin ji, wa ansata baɗinan, ya kawaita da harshensa na baɗini, sami alkiɗabal haƙiƙi ya baɗinan, sai ji magana na baɗini na haƙiƙa a cikin baɗinin zuciyar shi. Fa yasma'ul kiɗaba minal mutakallimi, sai ya ji maganan karatun Alƙur'ani daga ainihin mai magana, ba a ramma ba. Yasma'ul qur'ana, sai ya ji karatun Alƙur'ani minal jam'iyyatul uzma, daga jam'iyyan nan mafi girma, min hadratillahi tabaraka wa ta'ala, daga halar Allah tabaraka wa ta'ala, haisu la aina wala rasma wala kaifa illa tagalgulur rabbani wa sirru samdani allazi la yuqalu wala yu'raf. Zaka ji karatun da ba harafi ba sauti, zaka ji karatu ba daga kunnanka ba, za ka riƙa jin ƙwayar idonka tana ji, ramin hancinka yana ji, haƙoranka ƙwaya-ƙwaya suna ji, harshenka shi ma yana ji, maƙogwaronka yana ji, hanta tana ji, hunhu, saifa, ƙoda, timbi, kayan ciki, jijiyoyi, jini, ɓargo. Za ka ji yatsu har ƙumba, tafin ƙafarka tana ji, ƙwaƙwalwarka ma tana ji, sai ka ji duk wata kafar gashinka kana jin maganan Allah ji. To daga nan idan ba mutum ya yi sa'a an samu mai riƙe mai hannu ba, sai ka ja fara rabbi arini an zuru laik, rabbi arini an zuru laik. Duk mutumin da ya ji maganan Allah sai ya so ya gan shi wallahi. Ba na ba ku misali ba cikin azumi, irin samarin nan masu yawan bin social media ɗin nan ko haka kawai sai ka ji mutum ya ce wai ya samu wata kawa, wai ya samu kawa, wai a social media wai ya samu kawa. Za su yi ta magana bai taba ganin ta ba, amma matuƙar suna maganan to sai su riƙa so ya za a yi su ga juna. Ashe yawan magana yana janyo neman haɗuwa, to ballantana mahaliccin kowa. Ka ji maganar shi, dole ka nemi a haɗu. Ashe Annabi Musa bai yi laifi ba, alayhi salatu wassalam. Saboda haka sai mutum ya ji maganan Allah tabaraka ta'ala, wato a minal jam'iyyatul uzma min hadratillahi tabaraka ta'ala minal munazzili, daga wurin wanda ya saukar da alqur'anin, daga nan zai jiyo magana. Aula aqalla min an yasma'uhu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma bai kai nan ba, aƙalla martabar da zai samu shine sai ya riƙa jin karatun daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'anu, shi alqur'ani, wasafatu ayatun annahu kitabun mubarakun. Wato wannan aya ta sifanta alqur'ani cewa shi littafi ne mai yawan albarka. Kitabu nanzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatazakkara ulul albab. Suratu Sad, aya ta 28. Man qara'ahu wajada sawaban, wanda ya karanta alqur'ani zai samu lada. Wa man istama'a lil qira'ati wajada sawaban kazalika. Hakanan wanda ya saurari karatun alqur'ani shi ma zai samu lada irin ladan da mai karatu ya samu, ba tare da an rage wa mai karatun komai ba.
Wa yashfil amradaz zahirati, sannan Alkur'ani yana warkar da cututtuka waɗanda suke na zahiri. Alkur'ani yana warkar da cutar diabetes, yana warkar da cutar AIDS, kai hatta paralyze. Akwai mutumin da ya je yana da cutar AIDS, aka je aka yi text har asibiti uku, duka suka tabbata yana da shi. An yi magani, an yi magani, bai warke ba, sai ya tafi umra, ya je ya zauna kwana 40 yana shan Zamzam, yana zuwa Rauda, yana yi wa Annabi salati. Bayan kwana 40 ya tafi Jidda, ya je asibiti, aka je ko Riyadh, aka duba shi, aka ce ai cutar bata ma taɓa zama a jikin shi ba. Ya dawo gida, aka tabbatar masa da wannan. Ya ce duk sanda zai sha Zamzam, Fatiha yake karanta, Fatihatul Kitab, zai tofa a ciki kawai sai ya sha. To kaga Fatiha kenan, wani yanki daga cikin Alkur'ani, ta warkar da cutar da Turawan da kuke girmama su suka kasa gano ta. Shi yasa Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un lin-nasi wa rahmatun lil mu'minin. Saboda haka mu riƙe Alkur'ani, yana warkar da cututtuka na zahiri, kama yashfil amradal baɗinati, kamar yadda Alkur'ani ke warkar da cututtuka waɗanda suke na baɗini. Yadda Qur'ani ke warkar da cututtuka na zahiri, to haka kuma yake warkar da cutar hassada. Cutar baɗini ce hassada, ciwo ne amma ba kowa ke ganewa ba. Ƙarya ciwo ne, girman kai ciwo ne, ƙeta ciwo ne, kirbibi ciwo ne, munafunci ciwo ne, mugunta ciwo ne. To Alkur'ani yana warkar da su baki ɗayansu. Shi yasa Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fatih radiyallahu anhu ya yi wa Alkur'ani kirari, ya waƙi Alkur'ani saboda irin abubuwan da Alkur'ani ke ɗauke da su na maziyoyi da falala masu tarin yawa. Saboda haka za mu karanta su, sannan sai mu kammala abin da ya rage.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha la ilaha illa la ilaha illallah, illa la la ilaha illa la ilaha illallah, الله. لقد جاء حقا بالكتاب مبينا إلا لا لا إله يصدق أمر الله رب المراحم إلا لا لا إله. لقد جئت حقا بالكتاب مقيما إلا لا لا إله وهو لعلم الكتب من زاله الكتب إلا لا لا إله إلا. لقد جئت خير ناس أكرم مرسل بخير كتاب الله أكرم به هدى إلا لا لا إله إلا. أتيت لنا حقا بكل كرامات إلا لا لا إله الله. فتلك كتاب الله ألوة القصوى إلا لا لا إله إلا الله. أتانا من الله الكريم مواجب فذلك نور الحق يأتي على الصور. إلا الله لا إله. كتاب من الله العزيز كتابه. أتانا به المختار هاوية في الصدر. كتابك قرآن كريم فناديق. بأمر ونهي بالمكارم تابع. لا كتاب من الله الكريم مقدس. أتاه به الروح والأمين على الصدر. الله وفيه فيوض من علوم محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
وسار على مد البهور وبالزاجر. الله وفيه فيوض من علوم محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
الله وفيه فيوض من علوم محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
وسار على مد البهور وبالزاجر.
La ilaha
وفيه علوم صادق ومصدق. الله محمد عبد الله مودي على الدسر. كتاب كريم دائم الحكم والذكر. أكوف عليه صاحب العقل واللب. الله كتاب كريم دائم الحكم والذكر. أكوف عليه صاحب العقل واللب. ومنه جميع سر والنور كله. يضيء جميع الأفق كالشرق والغرب. الله ومنه العلوم والمعارف كلها. وجاء به هاد وللأجم والأرب. الله كتاب عزيز أعجز الكون كله. ودستور دين الله علم مشماك. الله كتاب عزيز أعجز الكون كله. الله ودستور دين الله علم مشماخ. الله بوعي إله العرش تاهن وآمير. أتاه به جبريل الأمين المنفخ. الله بوعي إله العرش تاهن وآمير. الله أتاه به جبريل الأمين المنفخ. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Allah, la ilaha illa la Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Allah Muhammadu Rasulullah, la Muhammadu Rasulullah.
La ilaha Muhammad Rasulullah.
Allah Muhammadu Rasulullah, la ala wa arfa'u.
La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah, ala wa arfa'u.
La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Allah la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Allah Muhammadu Rasulullah. Allah Muhammadu Rasulullah. Allah Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Allah la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Allah la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Allah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. To Allah mun gode da ka ba mu annai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya zo mana da Alkur'ani, ya raba mu da halayen dabbobi. Yan uwa, idan an ji waɗannan bayanan da kyau, to kowannen mu zai gane cewa dole idan bai da alaƙa da yawan karanta Alkur'ani, to ya dawo su kulla alaƙa. Dan ina faɗa kullum, ina mamaki in na ji an cewa Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fara Alkur'ani. Rukon da yawa Alkur'ani ban taɓa ji ba mutum malami, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, malami wali wanda ya ɗauki Alkur'ani da girma, ban taɓa ganin irin Shehu Tijjani ba, radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi. Ga kuma khalifansa Shehu Ibrahim, cewa duk wanda ya karɓi ɗariƙanmu, idan ya haddace Alkur'ani, kullum ya karanta izu 7, da safe ya karanta da kallo, da daddare ya karanta tilawa. Idan bai haddace ba, to kullum ya karanta izu 2. Idan kuma bai san baki ba, ba zai iya ɗaukowa ya buɗe ba, to ya fanshi Alkur'ani. Idan zai fansa kuma, ya fanshi mai tsada. Idan ya fanshi mai tsada, ya duba a ɗakinsa ina ya fi so, inda ya fi so nan zai ajiye Alkur'ani. Yi wa Alkur'ani mazauni mai kyau. Sannan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce kullum idan zai fita, ƙarshen abin da zai sallama da shi shine Alkur'ani. Ya ce ya ɗauko Alkur'ani, idan ya ɗauko shi sai ya sumbance shi haka, sai ya goga shi a ƙirji, sai ya mai da shi inda yake aji, sai ya fita. Da ya dawo ɗakinsa, sai ya tafi inda Ƙur'ani yake, sai ya ɗauko shi, sai ya sumbance shi, sai ya manna shi a ƙirji, sai ya aje shi. Wani malami ne ya koya almajiransa wani? Saboda haka a kula, Tijjanawa maza da mata, manya da yara, mu kula da Alkur'ani sosai, mu kula da Alkur'ani. Akwai daga cikin shehunanmu, Allah ya ƙara mar yadda, babba ne, yana daga cikin waɗanda Allah ya kai su matsayin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kullum idan muka haɗu, abin da ke fara tambaya ta, ya Alkur'ani, yaya Alkur'ani? Saboda haka yan uwa, mu riƙe Alkur'ani da kyau, mu dinga yawan karanta shi. Allah ta'ala ya yi yabo, ya yi kirari ga waɗanda suka ɗauki Alkur'ani wato al'ada, kullum suna karanta shi. Duk da dai ayar tana magana ne kamar akan Yahudawa, to amma mun ga muku kowace aya tana da tafsiri zahiri, tana da tafsiri baɗini. A cikin Suratu Ali Imran, aya ta 113, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa laisu sawa'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. أولئك من الصالحين. صدق الله العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana kowa ya sani Yahudu da Nasara ba lalatattu kamar su. Al-maghdubu alaihim Yahudawa, addallina Nasara. To amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ce ku sani fa, kar ku ɗauka dukansu ne fa, akwai mutanen kirki. Mutanen kirkinsu su ne masu karanta ayoyin Allah dare da rana, kuma masu kulawa da ibada, wanda suke faɗin gaskiya, suke yin adalci da kuma gaskiya. To kaga in dai a cikin Yahudu da Nasara Allah ya tsarkake ummatun qa'imatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, to kaga shi a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine aula. Saboda a cikin mu waɗanda suke tsayuwa da karatun Alkur'ani dare da rana, suke kula da haƙƙoƙin Alkur'ani, su suka fi kowa a cikin mu. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaici hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, la hasada illa fisnataini, la hasada illa fisnataini, rajulun atahu Allahu alqur'ana wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan fasalladahu ala halakatihi fil haqq. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ba a yin hassada sai akan abu biyu kawai. Duk wanda kaga yana yin hassada ba akan waɗannan biyun ba, jaki ne. Hassada akan mota, hassada akan riga, hassada akan mata, hassada akan gida, hassada akan kuɗi, wannan ɗabi'un dabbobi ne. A ma'abota hankali abu biyu: Allah ya baka Alkur'ani kuma kana aiki da Alkur'ani, Allah ya baka kuɗi sannan kana fidda zakka, kana gina masallaci da makaranta, kana taimakon marayu, a ka cancanci a yi maka hassada. Amma ba wannan kake yi ba dan kayi wani abu daban, wannan ba wani matsala. Da Alkur'ani da Annabi tafiya su ɗaya ne. Dan kar wani ya ce a to ai ba a ce san Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji an ce Alkur'ani, dutse ɗaya ne ake jifan tsuntsu biyu da shi. Kitabullahi samit, kitabullahi naɗiq. Alƙur'ani kitabullahi samit, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kitabullahi naɗiq. Akwai littafin Allah bebe, shi baya magana, karanta shi ake. Akwai littafin Allah mai magana. Littafin Allah bebe shine Alƙur'ani mai falle falle. Littafin Allah mai magana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu a kansu ne ake yin hassara. Mai so ya ga wannan hadisi ya duba Sahihul Bukhari, Kitabu Tauhidi, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar. Ka duba juz'i na 4, hadisi na 447. Sannan Tirmizi ya fidda hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mar yadda, daga annabar rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu rabbu azza wa jal, man shagalahu al-qur'anu wa zikri an mas'alati a'taituhu abdala ma sa'ilin.
Duk mutumin da abu biyu ya shagaltar da shi daga barin roƙona, to zan ba shi fiye da abin da zan ba masu roƙona. Alƙur'ani da la ilaha illallah. Duk mutumin da biyun nan suka shagaltar da shi, na sha gaya muku cewa wannan yana daga hujjar da Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allahu min faidi madadihi bi azmil awani ya ba malaman duniya. Lokacin da Maulana radiyallahu anhu ya karanta hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa babu wani yini, babu wata rana da ta kai ranar Juma'a, domin ranar ne Allah ya halicci Annabi Adam, ya busa mar rai, ya shigar da shi aljanna, ya aura mara Hauwa, ya sako da shi ƙasa, ya karɓi tubansa, ya karɓi rayuwarsa, kuma a ranar za a yi busar ƙaho, a ranar za a yi tashin alkiyama. Har in ba ku manta ba, a wannan shekarar da ta wuce muna fassara wasu alunaka anis sa'a, wasu alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. To da muka koro bayani sai muka ce wannan ita ce amsar da Allah ya gaya wa annabi ya faɗa, amma babu mamaki dan Allah ya sanar da manzo Allah ranar. Bayan mun wuce sai ne tunani, kwakwalwar mutane iri-iri ne. Wani dama yana yi wa annabi gani-gani, yana ganin annabi kamar baban shi, wani kuma yana ganin annabi kamar wani malamin shi, wani kuma yana ganin annabi kamar wani abokin shi, wani kuma yana kallon annabi kamar yadda yake kallon kanshi. Sai na dawo baya, sai na ce to mun ce ba mamaki dan annabi ya san ranar da za a yi tashin alkiyama. Gashi kuma hadisai da yawa sun zo cewa ya ce ba wanda ya san ranar sai Allah, ayoyi ma sun zo ko? Sai na ce to a dawo a ba hadisai. Annabi ya ce khairu yawmin talat alayhi shamsu yawmul jumu'a, fi khuliqa Adam wa fi udkhila aljanna wa fi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jumu'a. Ko? Ha. Alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a. Waye gaya mai? Ranar juma'a. Ya ce ranar juma'a alkiyama za ta tashi. Sahabbai suka ci gaba da lallaba shi, ana tafiya ana ta can da bayani ya tsawo. Ka sa abin da ya ce? Sai ya ce faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr.